Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana, ranar 27 ga watan 2, 2025. Yau dai masu kallon mu, ga mu da shahararren ɗan damben nan wanda aka fi sani da Garkuwan Ali Faɗa ɓangaren Gurmaɗa. Ya yi dambe, ya fafata da maza, kuma lokaci ya yi Allah ya sa ya bar dambe. Yanzu yana kula da gidan damben national chairman na ƙasa a birnin Ibadan. Ga mu yau muna tare da shi, za mu ɗan tattauna da shi akan wasu abubuwa. Insha Allahu za ku ji daga gare shi. Garkuwan Ali Faɗa, barka da warhaka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a duk duniya da Najeriya gabaki ɗaya, ina gaida kowa, ban bar kowa ba. Ina gaida maza da mata, babba da yaro, ina gaida kowa da kowa, kuma ina ma kowa fatan alkhairi.
A Garkuwan Ali Faɗa, ga mu tare da kai, kuma ka nemo mu za kana so a ɗan tattauna da kai. To sai dai mu ba mu san wace irin tattaunawa ce kake so ka yi ba a halin yanzu. Tattaunawa ce ta ɓangaren 'yan dambe ko ta wani ɓangare na daban za mu tattauna da kai?
To, tattaunawa ne ko na kowane ɓangare. Ka san yanzu duniya komai ya riga ya juya, kuma komai ya riga ya canza kuma. Kullum ana neman ci gaba. Akwai wani ɗan hira ne da na ɗan saurara na ciyama ɗin Sokoto wanda ke kira ɗan Sokoto, mai gidan dambe Sokoto kenan. Da yake ni bai sani ba, ni ma ban san shi ba. Amma ya san mai gidana, mai gidana ya san shi. Iri wasu ƴan dambe na ne da na hora tun suna ƴan kuca-kucensu, sun ka girma, kuma sai na ince shi yana cewa ya kamo hannun shi, yana cewa ga gwanin shi nan. A yake kiran ciyamomi Najeriya gabaki ɗaya, yana cewa da Aminu Goje da Master Ali Zuma da Ciyaman Ɓamɓarewa da Mamman Bashir, ciyaman ɗin Kano kenan, Muhammad Ɗan Liti. Sai shi Masta kuma na Katsina, Aminu Ɗawata, yana ce musu ga gwanin shi nan, duk wanda ya ɗaga mai ƙafa Allah ya tsine mai. To wannan ai ba kalma bace ba. Ɗan dambe, ni na san ɗan dambe na kowa ne. Kuma ɗan dambe kan zuwa ko ina. Kuma ɗan dambe yana zama ko ina. Ɗan dambe ba abun da za ka riƙe kullum mai ka dinga fariya da shi ba ne. A'a, ɗan dambe gaskiya ba kowa ne ke da wannan juriyan ba. Amma ni abin da nike so ɗan Sokoto ya gane a wannan magana da ya yi, kamata in ya ga wannan hiran nawa wanda na yi a matsayin na ina yaro national chairman na ƙasa gabaki ɗaya, sannan kuma shugaban zaman lafiya, sannan kuma ƙaura jihar Yamma, in ya ga wannan firan a matsayin na yaransa, kamata ya canza fira. Shi ya kira wannan ɗan damben da ya ɗaga hannunsa yake cewa shi ne gwaninsa, waye mai gidansa, sannan kuma waye ne Allah ya sanadi shi, ya sanadinsa kuma duniya ta san shi. Kamata yi wannan binciken.
Masha Allah. To kana ganin cewa akan maganar da ya yi kamar maganar ta saɓa kenan?
A magana ai ta ɗan saɓa. Ko da dai na faɗi na ce ɗan dambe na kowa ne. Kaga yanzu misali, yanzu idan za a yi bibiya cikin mutum 10 zuwa mutum 15, idan za ka bincike wannan 'yan damben gabaki ɗaya, 'yan damben wanda suke sun tashi a Oyo State a ƙarƙashin national chairman, kuma a ƙarƙashin yaro national chairman, ma'ana ni Garkuwa mai magana kenan. Kaga misali kamar shi wannan Bahagon Maru da wani mai ƙarfi Balanga da wanda ya koma Jino ɗin Ramadan, sannan kuma da wani Bahago Ramadan kuma again, da shi wannan Bahago Maru ɗin da Garkuwan Goje da wannan me ake kiran shi, Shagon Jango da Aljani Autan Mamma. To duk yana binciken wannan 'yan damben, ya tambaye su don Allah a ina suka tashi, kuma a ina suka waye, kuma wane ne ke koya musu dambe kullum, wane ne ke nuna musu in kun je dambe ga abun da za ku yi, ga abun da za ku yi.
Ko da dai gabaki da ko da dai suke sun bambanta, daga cikinsu akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai Kudu. Kuma ko da tambayar su zai iya kiran su ya ce kai wai ni na ɗiba lokaci kamar duk Asabar, Lahadi ina tara su cikin gidan dambe, in ba su training, in nuna musu ɓangaren shaye-shaye, ku daina sha abu kaza, ku daina sha abu kaza, kamata duk safe kuna motsa jikinku, saboda Allah ya riga ya kawo mana ci gaba da harkar dambe, kowane ya dinga motsa jikinsa. Kuma ni ba na son shaye-shaye, dama ban sha ba, balle mai hora wanda ke sha. Ka gani kai ɗan jarida.
To masha Allah, Garkuwan Ali Faɗa. A cikin waɗannan 'yan dambe da kake maganan cewa kai hannunka suka tashi, an bayan sun tashi hannunka kuma kana kulawa da su yadda ya kamata, kana taimaka musu, kana ba su horo, kuma sai bayan sun zan wani abu, idan sun bar gidanka sun je wani gidan, sai a nuna ma kamar kai ba ma ka san su ba kenan.
To misali ba dole in san su ba ni? Kaga yanzu misali yanzu kamar ya bani wannan yaro wanda ya buge Ramadan a Kano can kwanaki. Uban shi haka ya ɗauko shi tun yana ɗan cuku-cukun shi. Tunda uban ya ce tunda ya ƙi ya nuna ce lalle lalle sai dambe, wane gashi nan, Allah ya ba da sa, Allah ya kare, Allah ya tsare. Sannan kuma akwai wannan Garkuwan Goje ɗin nan da ya kasa ba dambe yake ba.
Ba dambe yake.
Solo yake. Shi ma na rantse da Allah uban shi shi ya kawo min shi hannu to hannu, hannu da hannu, yake ce mu kaga mai gidanka abokina ne, amma kuma ka san mai gidanka bai cika zaman nan garin ba, amma gashi na baka amana Allah. Sai na ga yana solon shi, yana nace kai, yana solon shi, wata ran sai ya hunce yana cewa zai yi dambe, zai yi dambe. To yana dambe dai haka na haka na dai ana dan solo, dan solo, dan solo, dan solo. Sai wata rana na kira shi a cikin hilin dambe wata Lahadi, na ce ke zo mana. Ya to, na ce dambe cikin biyu ka zaɓi ɗaya, idan za ka yi dambe ka gaya mu, in solo za ka gaya mu. Duk da muna da wannan abubuwai, muna solo, muna dambe. Sai yake ce mu zai yi dambe. To na ce masa to yanzu abin da nake so da ke daga wai in Allah ya da ni dai Gurmaɗa ne, dole sani Gurmaɗa kuma kaza ba za a kira ka Shagon Ali Faɗa kana Jamus ba, ko da dai kai ritaya kai, ko da kai murabun ne ka koma can, kaga bai dace a kira ka Shagon Ali Faɗa ba. Sai na ce to amma daga yau in Allah da ka koma Garkuwan Goji. Kuma daga an ka sami shi wannan sunan kuma Garkuwan Goji, sai kamar dama sunan jiran shi ke ya dan kama halbe halben shi da buge bugen shi, ana faɗuwa ana kuwa. Yanzu gashi yaro ya zama kaddara. Tunda yaro yana dambe ya kira ni ya tuna da ni, ko bai kusa gare ya ce coach ya ake ciki, ya ake ciki, turo mai akan lamba in sa maka wani abu mana. Ma ba roƙon shi nake ba. To kaga duk irin wannan dole ni in yi performance cewa ni ma ina addu'a ya zama wani abu.
Garkuwan Ali Faɗa, baka ganin cewa shi wannan maganar da ɗan Sokoto ya yi akan Bahagon Umaru kamar ya yi ne ba don wani cin mutunci ko wani abu ba ko nuna isa ba, ya yi ne saboda raha, ya yi shi kamar saboda raha ne ba?
To
nishaɗi ko wasa da dariya.
Na san da wasa da dariya yayi, amma kuma ai ni yanzu ni tun maka yi wani ga hiran ne, ai ni na riga na ɗauki ɗan Sokoto kamar abokina, saboda ni har na ma riga na shirya bayan sallah zan ɗebi mayaƙa na nema kuma za mu je can mu buge shi wannan gwanin nan nashi, tunda ni na san logon shi, na san kuma na san damben shi. Idan na je da ɗan wasa ina so ya buge shi, na san target da zan bashi ya buge babu mu.
Wato yanzu kana so ka ce kamar yanzu kurantawan da yake wa Bahagon Umaru kamar na banza ne, tunda hannunka ya tashi, kai ka san shi, kai ka san yanda yake damben shi. In ma ka so a cinye shi, za ka je da masu cinye shi kuma za su cinye shi kuma ka dawo.
Ai dama already in Allah ya da na yi niyya bayan sallah inda rai da lafiya zan ɗebi 'yan dambe na matasa, saboda manyan 'yan damben nan ba dambe suka yi ba, matasa majiya jini. Zan je Sokoto, zan je Katsina, zan je Kano, zan je Idiye, zan je Marabanya. Duk na riga na shirya wani abu. Amma shi wannan ɗan dambe da ke kuranta shi, zan nuna masa cewa lalle lalle wannan ɗan dambe hannu na ya tashi. Sannan kuma ni na san logon shi, ni na san irin duka da ake masa ya faɗi, ni na san ta inda ake bin shi a buge shi ya faɗi, na san irin dambe da baya so, na san irin dambe da yake so. Don haka ni ɗan Sokoto ni na mai kamar match yanzu za mu yi bayan sallah. Duran da aka yi sallah zan kira shi ya sa rana ya zaɓa, ya kira malamansa ya gaya musu, ni zan zo da 'yan dambe na Mutum shida, Gurmaɗa biyu, Kudu biyu, Jamus biyu, ya hidda nashi mutum shida shi ma, amma ya tabbata ya sa wannan Bahago Umaru ciki. In an buge kowa nawa, ni kuma na yi alƙawari sai an buge Bahago Umaru da yardan lillahi.
Baka ganin cewa wannan kirarin da yake masa shi Bahagon Umaru ba na banza ne ba? Kana baka ganin cewa kamar akwai matakin da ya ɗauka akan Bahagon Umaru? Baka ganin yana ba shi gudunmawa sosai, yana taimaka mai da addu'o'i sosai, shi yasa ma yake da ƙwarin gwiwa akan shi?
To mataki, ɗan jarida, kai mataki ai bai wuce ni da na san shi tun yana ɗan yaron sa ba.
Ba yanzu baka san irin abubuwan da yake masa ba.
To me yake masa? Ba abu da ɗan Sokoto ke ma Bahago Umaru in ba kuran tashi na ƙarya na banza. Yanzu shi wannan Garkuwan Gojen nan ya ma Bahago Umaru kisa ya kai nawa? Tun yan dambena ne, zan sake lissafan su: Bahago Umaru, Garkuwan Goje, ya bana Shagon Yango, Bahago Ramadan, Aljaniya ta mama mai ƙarfin na wanda ya koma Jino Ramadan. Duk yan dambena ne. Ni na yi train ɗinsu tun suna gajojin su, na nuna musu duk yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake shiga, yadda ake fita. Don haka idan ma na ɗauko wani ɗan dambe zan kara da su, ba zan ji kunya ba, sai na buge su.
To, kai Garkuwan Ali Faɗa, shin ba ka ganin cewa ai ka san masu magana sukan ce yaro da rarrafe yake tashi har ya girma har ya yi aure ko? Ba ka ganin cewa shin yanzu Bahagon Umaru a lokacin da ya tashi a hannunka, ai ya fara lokaci a hannunka, ba ka ganin cewa lokacinsa ya ɗaukaka ya wuce inda ka san shi?
To lokacin sa ya ɗaukaka ya wuce inda ban sani ba. Yanzu misali, ai daga cikinsu kaga yanzu Garkuwan Goje da su ba ɗaya ba ne ba, Shagon Jango da su ba ɗaya ba ne ba, Jino ɗin Ramadan da su ba ɗaya ba ne ba. Daga cikin wannan mutanen na yi train ɗinsu, ai wani daga cikinsu wani ya fi wani. Shagon Jango gashi ne yanzu yana riƙe da Alaba, ba ma tunani zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Ko magana gaskiya ba? Garkuwan Goje gashi ne yanzu, ai duk yara na ne, amma kuma sai da an ka nema wanda za a zo a fafata Shagon Jango, a yi wahala, a burge yan kallo, a biya yan kallo su, an ka rasa shi. Sai na ɗauko abokin shi tun suna yan yara na kawo, gashi ne yanzu an kara, an yi biri jini kare jini.
Kamar yadda Shagon Jango ya buga dambe da shi da Alasan, Alasan ya buga, ya buga, ya buga, ya kasa, ya gudu kenan.
Ai Alasan ba zai jure dambe da Shagon Jango ba, ba zai iya ba. Amma shi wannan yaron da yake tare suka tashi, sun san wahalar juna, kowanne ya san ta inda zai shiga ya fita. Yanzu jiya ya an kai, ya an kai, yaushe rabu a yi wannan dambe a nan garin Lagos?
Yanzu ina so in tambaye ka, yanzu kamar da kace Alasan ba zai iya dambe da Shagon Jango ba, akwai abin da kake tunani na cewa Alasan ba zai iya dambe da Shagon Jango ba? Ka ganin cewa kamar wannan haɗuwa ce ta farko, haɗuwa ta biyu baka san yadda za ta kaya ba?
To wallahi ka san shi Ubangiji baya masa dole, amma kaga dambe Shagon Jango da Alasan, ni ko da kaga yaron ka tambaye shi, tun ma muna Ibadan da shi, na ce masa wane ne muka jira yanzu, ya ce mu Alasan. Ni nake ce masa Alasan muke jira, Alasan muke jira. To gashi na Alasan nan, Goje ya biya jirgi ya ɗauko shi ya kawo shi, an yi biri jini kare jini. Saboda mene ne? Ni wa ban bar yara na a banza ba. Wallahi zan hana ciki na in samu in ruɗe yara na, saboda a shiga inda ba za a ji kunya ba, in ga yara na sun yi lafiya, sun fita lafiya.
Sai gashi kuma bayan an buga dambe da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, kuma sai gashi mun ka ga Zazu ya zo ya buga, ya buga, shi ma dai bai ji da daɗi ba za mu ce, koko dai ya aka yi ko me ya faru, sai dai aka wayi gari muka nemi Zazu muka rasa shi. Duk kana ganin irin wannan damban da yake faruwa, kana ganin cewa kamar kai yaranka sun fi ƙarfin wannan ɓangare guda biyu kenan?
Wallahi ɗan jarida, bari in gaya maka, kaga wayannan yaran da na yi maka lissafi yau, da za a ce kowane mai gidan dambe ya ware yan dambensa, na rantse da Allah a ware su a bani su, su koma wurin su yi sati guda, wallahi a zo a jami, wallahi ban gudu, sai sun buge kowa.
Ai an yi a gaban ka ka gani. Ko?
Gaskiya ne.
Ko an yi a gaban ka ka gani.
Gaskiya ne.
To menene kuma? Ni dambe bana jin shekun kowa, kuma yanzu haka ina da ɗan dambe da yake wallahi ɓoye shi ne, wallahi ɗan jarida. Ba zan fito da shi ba sai bayan sallah in da rai da lafiya. Na rantse da Allah. Wallahi Gurumada ne, amma ina nan su biyu ne, da ɗan ƙaramin yaro guda ɗaya da matashi kuma kaman abokin Shagon Jango ne. Ai ina nan na ɓoye shi, kuma kowane lokaci ina gaya masa yayi hankuri, yayi hankuri, hankuri. Duk wanda ya yi hankuri wata rana wallahi sai ya ji daɗi. Sai bayan sallah zan yi hanyar da zai fito, amma ɓoye shi na yi, wallahi nake gaya ma.
Garkuwan Ali Faɗa, sai muka ga a lokacin da aka je damben, kuka zo damben kofi a Lagos Alaba Rago, kuka yi nasarar ɗaukar kofi, kuka tafi da shi a Ibadan. Sai muka ga a lokacin da Ciyaman Fiyalu shi ma ya je da jama'arsa Ibadan, sai gashi kuma kun kwashi kashin ku a hannu, kuma gashi kana ta cewa 'yan damben ka kaza, 'yan damben ka kaza.
To abun da nake so ka gane, 'yan dambe da na taho da suna, ai da an ka je can canza musu 'yan dambe ne, ai ba kowa ne ya dambe a can ba. Canza musu 'yan dambe ne. Sannan kuma ni na fi so ko irin wannan wasan ni na fi so in zo in same ka a gidanka, in bulale ka, ni ka je gidana, zan iya ƙyale ka. Saboda kuma abun da ya sa na ƙyale su, nan gidana ne, nan na tashi, nan na yi komi, nan na aje dambe, sannan kuma nan na samu ɗaukaka. Duk abin da zaka ga ina yi a nan gidan, Allah ya sani, nan gidan sanadi, kuma mai gidan na shi ya sanadi.
Kana tunanin ɗaga musu ƙafa kai?
Wallahi ɗaga musu ƙafa na yi. Saboda abin da zan ɗaga musu ƙafa, Fiyalo mai gidana ne, kuma 'yan damben gada an ka je da su, su ma yara na ne, nace su ma ɗan ƙyale su, su ɗan lasa, kada su ce ai musu ciki da waje. Wallahi.
Amma yanzu baka tunanin cewa a koma har su yi nasara akan ka kenan?
Wa, na rantse da Allah, bari in gaya ma, ko yanzu idan aka ce a yi damben Lagos da Oyo State, wallahi har duniya ta naɗe bana jin shakku.
Baka jin shakkun?
A wallahi bana jin shakku.
Gaskiya ne, Garkuwan Ali Faɗa. To Garkuwan Ali Faɗa, gashi kuma lokaci yana ta hararan mu. Daga ƙarshe dai yanzu wane jan hankali za ka yi wa 'yan dambenmu da ɓangaren Gurmaɗa Kudu Jamus kuma da sauran ƙungiyoyinmu na dambe? Wane jan hankali za ka yi musu da kuma faɗakarwa?
To jan hankali da zan yi a nan wurin ga yanzu, zan ɗan faɗi magana da wasu 'yan kallo za su ji zahina, amma ga wanda ba zai fahimce ni ba. Amma kuma idan wasu za su fahimta, ba zagi ba ne ba, ba yaudara ba ne ba, ba wani abu ba ne ma. Lamban wan dai abun da yake nan, na farko dai Aminu Goje, National Chairman, Ɗan Liti Kano, Ali Zuma Abuja kenan, DAD, Idris Ɓamɓarewa Nasarawa Maraba Yanya, Aminu Ɗan Auta Katsina, sai shi ɗan Sokoto na Sokoto. Sai ni, ai ni kama a cikin ƙungiyoyi ɗan ƙaramin ƙungiya ne sananne. Amma kuma duk sun san ni, amma dai ni ne ɗan autan ƙungiyoyi. Saboda duk sauran masu dambe a wani lungu-lungu ba a san su ba. Wa ya san su? Ba a san su ba. Irin su Shu'aibu Soja gashi nan kowane lokaci ana sa damben shi, amma dambe bai ƙwari. Kaga ni ko da nike ɗan autan su ne, da komi ruwa, komi tsaki, komi ne, menene ma dai, komi iska, komi da daɗi da ba daɗi, ina nan ina gurgura da shi haka nan. Na daure, na isaki. To, na farko masu gidaje dambe, don Allah da Annabi, duk inda kaga ɗan dambe zai over artist wurin shaye-shaye, kamata a yi sauri a kwaɓo shi a dawo da shi mutum. Ka gani yanzu har ga Allah 'yan dambe na, na hi ƙarhin su inda zaka zauna Ibadan. Wallahi na hi ƙarhin ka, komi dambe ka inda ka zo Ibadan na hi ƙarhin ka. Zai ma faɗa ka daina shaye-shaye, ga abubuwa sun canza yanzu, ga 'yan damben nan. Wa sanadi? Allah ya sanadi, Aminu Goje shi ya sanadi. Ɗan dambe yanzu wasu suna ɗauka dubu ɗaruruwa, miliyoyuka, wasu suna nan suna abun da suka ga dama, suna jin daɗin rayuwarsu, wasu ma ba su dambe ma kowane lokaci sai dambe Warriors ɗin nan. To kuma lokaci da ake wahalar na shi Goje yana ce musu ayi hankuri, ayi hankuri, ayi hankuri, kuma ga hankurin da an yi shi kuma daɗin ya zo. Mu ma yanzu kaga ni da nike magana na yanzu, na yi damben nan, kuma ko da na yi damben nan, An gama damben nan, an zo an ɗauke ni, shi Goje ne ya ɗauke ni coach ɗin ɓangaren Gurmaɗa. Kaga duk sati 3 zan ko duk sati 2 ana ban naira 100,000, ban da ɗan cuwa-cuwa da nika samu a jikin 'yan damben ina samu. To don Allah dan Annabi, ƙungiyoyi 'yan dambe, ku ba mu haɗin kai, ku zan kai ma 'yan dambe yara faɗa, don Allah su daina shaye-shaye. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, da yake ni ban san su ba, akwai wasu 'yan kallo, wani ana ce mishi wane kaza, wane kaza, wani alhaji kaza tan, wani babba kaza tan, wani alƙali kaza, ne ban san su ba. Suna sauri dakatar da 'yan dambe. Wai in za a dakatar da ɗan dambe, ɗan kallo shi zai dakatar da ɗan dambe ko ƙungiyar ɗan dambe zai dakatar da ɗan dambe? Ɗan jarida, magana ta Allah fa. Yanzu ni misali yanzu, ai Bahago Ramadan na tura mishi kuɗi, ya canye min kuɗi na, kuma yaro na ne, kuma ba ƙyale shi ne ba, na ƙyale shi, ban ƙyale shi ba, za mu haɗu. Yanzu misali, idan ɗan dambe ya laihi, wa ya kamata ya yi magana? Kaga ko da Goje bai magana ba, Ɗan Liti zai kira Goje, yalalalan ya to chairman, wani waya abu kaza, a dakatar da shi, koko a yi mai hukunci daidai baki abin da ya yi. Aminu Dan Wata zai kira Ɗan Liti, ko ya kira Ali Zuma, ko ya kira Ɓanɓarewa, ko ya kira Ɗan Sokoto. Amma ba zai haka ba, wani ɗan kallo ne zai hito wai ya ce wai ya dakatar da ɗan dambe. Ɗan kallo, kai baka da gidan dambe, biya kake ka zo gidan dambe, amma wai ka zo ka ce wai ka dakatar da ɗan dambe, na menene? To ta wace hanya? Me kake ba ɗan dambe? Me kake ma ɗan dambe? Menene iyaka ka zo ka ba ɗan dambe abunka in ya burge ka, kai masa alheri. Amma ni ban gane ba, wai a ce an dakatar da ɗan dambe, national chairman bai sani ba, Ali Zuma bai sani ba, Ɓanɓarewa bai sani ba, Ɗan Liti bai sani ba, Aminu Ɗan Wata bai sani ba, Ɗan Sokoto bai sani ba, Garkuwa bai sani ba. Saboda wani abu ni ma dole sai na sani. To amma sai an ce an dakatar da ɗan dambe. Can kwanaki na ce an dakatar da Ali Ƙanin Bello, an dakatar da wane ne, an dakatar da wane ne. Kuma ni na yi bibiya sai iske duk ƙungiyoyi ma babu wanda ya ce ya dakatar da ɗan dambe. Ɗan kallo ne ke yi to ya ce ya dakatar da ɗan dambe. To ƴan kallo, ba zagin ku na ba, ba wani abu na ce muku, amma dan Allah lamarin na ku gyara lamarin nan yadda za a gane menene ke faruwa. Ba mu yi sai da ku, gaskiya ne, ba mu yi sai da ku, amma ku gyara lamarin nan. In ma kuna so mu kulla zumunci da ku ne, to idan ɗan dambe yayi abu, to ku nemi shugabanninmu irin su Aminu Goje, irin su Ali Zuma, irin su Ɗan Liti, irin su Ɓanɓarewa, irin su Ɗan Sokoto, su irin su Amin Ɗanwata, ku neme su, irin su Shuaibu Soja na Mina. To wane fa yayi kaza, menene hukunci? Amma ba kuwa neman kowa, sai dai mu ji kai kun yanke hukunci kai ɗaya. Kuma zan sake maimaita muku, ƴan kallo, ba wa zagin ku ne ba, ban zagi kowa ba, magana ce, shawara ce nake kawowa a bisa abubuwa da ake yi. Can kwanaki an ce an dakatar da Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara yanzu a harkar dambe ai yayi abin da ya dace ma, ko da wani abu yayi, kamata ku ɗaya ku bincike menene yayi a dakatar da shi. Ali Ƙanin Bello an dakatar da shi. Haka nan in ci Silaka ma can kwanaki shi ma ko diye diye ne ma an ka ce an dakatar da shi. To a zan ka sassanta ma yaran nan, mu wadda ke muna yi musu faɗa su gyara, su gyara, su gyara. Ko magana gaskiya ba, na jarida? Amma magana dan kallo ya dakatar da ɗan dambe, to gaskiya ban hana ba, amma ku zanka haɗin kai da uwayen gidanmu shugaba. To yanzu misali, yanzu kai ɗan jarida, kamar yadda nake magana, suke dakatar yan dambe, yan kallo, yan kallo, zan sake gaya muku, ni ba zagin ku ne ba. Duk masu dakatar wannan na san sunan su, amma har ga Allah ban taɓa ganin su ba, ba su taɓa gani ba, amma kila su suna gani na in muka je Dambe Warriors. To ni coach ne na Gurmaɗa, ko magana gaskiya, amma ni wallahi ban san su ba. Misali, idan suka dakatar da yan dambe, menene, wane performance suke mai yan dambe? Ai ni yau na ce wane yau ka daina aiki, ai na ce ka daina aiki, ai dole idan kana samun 100,000, dole to wane tunda na ɗaya ka aiki baka aiki, ga naira 50,000. Ko magana gaskiya ba? Yau na dakatar mai, yau an ce an dakatar da Dogo Mai Takwasara a wani lokaci da an ce ana taron Gurmaɗa a jeje. Dogo Mai Takwasara yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da ƙannai, yana da yannai, yana da aiki daban-daban da yake a ƙauyensu, a can garin su, garin Jinga inda ya tashi. Ni na je har gidansu, na san ƴan uwansa, kuma na ga iri ƙoƙari da yake yi a cikin gidansu. To misali, an ka da Dogo Mai Takwasara, menene an ka bashi a wannan lokacin? Me an ka yi masa? Babu. Kuma Dogo Mai Takwasara lokacin Karuwa ce ya samu, matar shi ta haihu, kuma sai Ciyaman Idris Ɓanɓare ya taimaka ya ce, wane, na sa maka buki tunda ban baka kuɗi ba. To yanzu don Allah ɗan jarida, wanda an kai ma haihuwa ɗan wasa sai an ka sa mishi ajo, kai baka bani ba, ni ban bashi ba, kai baka bashi ba. To sai wani ya taso ya ce, wane, ga gudunmawa ta, sai kuma sai in ce saboda ai abu kaza sai a daina abu kaza, ai ba zai yiwu ba. Magana ta Allah fa, a duba ba zagi suna ba, a duba a gani. Ni dai tun da ake wannan cece kuce, na rantse da Allah ban taɓa magana ba, ba abin da ya daman. Amma na san yanzu wasu za su fahimce ni, sun gane inda na yi, ban zagi kowa ba. Sannan kuma ni ma sananne ne, ko magana ta Allah ba, ni ma an san ni, amma ban zagi kowa ba. Amma dan Allah dan Annabi, me amfani a ce an dakatar da Mai Takwasara wanda an kai ma haihuwa? Saboda akwai wani taro da za a yi na menene ma a lokacin, na mance ma ko na menene dai, sai an ka ce ba za a yi ajo Mai Takwasara ba sai an yi wannan taron. Mai Takwasara bai je ba. Wurin nan su kuma sai aka samu ruɗaniya, sai wasu ƴan dambe ma ba su je ba, ba su je nan ma, ba su je nan, wasu kowa ya ɗaya inda yake. Saboda abun zai kawo wani ɗan ruɗaniya. Kaga yanzu ɗan dambe ne aka ce ana ajo Mai Takwasara, wallahi dole sai ya je. Sai kuma an ka ce ana wani abu wanda ya shafi uwayen gidan Gurmaɗa, ɗan dambe Gurmaɗa dole sai ya tafi. Ko magana gaskiya, sai abun yana so ya zama wani ruɗaniya, kaga dole kowa ya ɗaya inda yake, ko ba mai zuwa, sai ka samu iya abun da za su samu. To can kwanaki ma Ogere an ce an dakatar da Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello nan babban ɗan dambe ne ko fula ne, to senior players ne, an ce an dakatar da shi a Ogere, ba wani abu ne ba. Kuma wannan abu na Ogere, ni na san menene matsala wannan dakatar da Ali Kanin Bello. Mai Takwasara ma ya sani. Akwai ɗan dambe Dogo Magaji, shi ke kama Ali Kanin Bello, kuma Ali baya son dambe. To tunda Ali baya son dambe, wane ba ai sai na da za mu yi dambe da kai ko sai ka nemi ka ta da rigima. Amma uwayen gidanmu ƴan kallo ba su tsaya sun yi bincike menene ake ciki ba, sai suka ce sun dakatar da Ali Kanin Bello. To da ma babban ƙalubale nan kai ɗan jarida, ga inda za ku da ku yi fighting ƴan kallo. Yanzu menene, wasu suna nan suna ta zagi ƴan dambe. To ku daina zagi ƴan dambe, masu zagi ƴan dambe. Kaddara ba mu da hikarinta, kuma sai dai mu ce Allah ya kare mu, kuma Ubangiji Allah shi muna kyakkyawan ƙarshe ga baki ɗayan mu. Shi ya magana kamar yanzu abin da ya faru Bahagon 'Yan Sanda, ina gani wasu na cewa Bahagon 'Yan Sanda ya ɓata ma ƴan dambe suna, wane ne, menene. Bahagon 'Yan Sanda bai ɓata ma ƴan dambe suna ba. Ita rayuwar duniyar nan ai da ka inci kanka dama Ubangiji Allah ya riga ya rubuto haka sai ta faru. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kare, Allah ya kare. Abin da ya faru Bahagon 'Yan Sanda, ni Gurmaɗa ne, kuma wallahi har ga Allah na yi baƙin ciki, na yi baƙin ciki, na yi baƙin ciki, na yi baƙin ciki wallahi. Saboda menene baƙin ciki zan yi? Iri Bahagon 'Yan Sanda ai da duniya ta san shi haka ya je nan yau, Bahagon 'Yan Sanda ko da in ya bar dambe, ko da ƙarya ya kai kace Bahagon 'Yan Sanda ya zo gidanka, in Allah da in kana naira 2,000, to sai ka samu fifiko, za ka samu 5,000. Ko magana ta Allah ba. To a wannan wuri dai ina yi ma mutu kowa fatan alheri, kuma wanda ya mutu Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya ba ƴan uwansa hankuri. Shi kuma Bahagon 'Yan Sanda a wannan kuskure da ya yi, Allah ya yi masa, kuma masu shari'a wannan case sai su diba bakin da dai laifi Bahagon 'Yan Sanda, yi masa hukunci bakin da dai laifinsa da ya yi. Ko magana ta Allah ba, ina ma kowa fatan alheri.
Masha Allah. A Garkuwa Ali Faɗa, muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo har garin Alaba Rago ka ba mu wannan gudunmawa sosai. Insha Allahu za mu ƙara neman ka a zama na gaba in Allah ya yarda, sai mu ji kuma wani ƙarin bayani daga wajenka. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta da tashar mu ta Ɗan Gulbi Dambe TV ko kuma Damben Lagos. A wannan tashoshi guda biyu su ne za ku riƙa tuntuɓar mu a damben gargajiya da muke sake maku, da kuma hirarraki da masu ruwa da tsaki a harkar dambe da masu gidajen dambe da kuma sauran 'yan dambe. Insha Allahu sai mun ƙara haɗuwa da ku a zama na gaba. Saboda haka muna godiya. Wassalam.